Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya gamu da ibtila'in accident akan hanyarsa ta dawowa daga garin Abuja. Tun bayan dai wannan accident ɗin da ya faru da Dr. Abdullahi Umar Ganduje, tsohon gwamnan jihar Kano, har yau ba a san irin halin da Dr. Abdullahi Umar Ganduje yake ciki ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanka da zuwa wannan tasha mai albarka. Sannu mu da jimirin sake kasancewa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Mai saurare, idan wannan shine farkon shigowarka wannan tasha tamu na farko, da ka daure ka danna mana subscribing, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin hakan shine zai baka damar isa ga sababbin bidiyoyinmu a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya gamu da ibtila'i na accident daga kan hanyarsa ta dawowa daga garin Abuja zuwa garin Kano. Wannan accident ɗin gaskiya ya munana, inda mun samu wannan labarin ne daga jaridar BBC ta Hausa. Amma dai har yanzu dai ana ta tunanin tabbas ɗin cewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi wannan accident ɗin ko kuma bai ba. Ku biyo mu don jin yadda ta kaya. Wannan accident ɗin da ake ta cewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi, mutane sun fito sun bayyana cewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje bai yi wannan accident ɗin ba, shi ma da bakinsa ya fito ya bayyana cewa bai yi wannan accident ɗin ba. Kawai cece kuce ne irin na mutane, kuma an samu wani kawai mai shigen irin yanayin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ne a fuska, sai mutane suke cewa ya yi kama da shi. Amma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana wa mutanen jihar Kano, masoyansa gaba ɗaya, yana cikin ƙoshin lafiya, sai dai su ci gaba da taya shi da addu'a. To amma kuma a ta gefe guda kuma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya je ya yi tattaunawar sirri da shi da tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Inda ana ta cece kuce ɗin akwai tsama tsakanin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da tsohon gwamnan jihar Kano.